Assalamu alaikum 'yan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri. Mun zo muku da sirri na farraku. Mun zo muku da laƙani na farraku mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na farraku. Laƙani ne na farraku mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraku shine raba mace da namiji, ko raba namiji da namiji, ko raba mace da mace, ko raba saurayi da budurwa. Insha Allahu ta'ala, idan aka samu mutane guda biyu ana so za a raba su saboda wasu dalilai, ko kuma idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, to sai aka fahimci a wannan soyayyar tasu babu alkhairi a ciki, to zai yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan abokantakar nasu babu alkhairi a ciki, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma a'a, maza ne guda biyu, namiji da namiji suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan abokantakar nasu, a wannan ƙawancen nasu babu alkhairi a ciki, to zai yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Domin wannan sirri ne na farraku mai ƙarfin gaske. Indai ana so a raba saurayi da budurwa, idan an yi amfani da wannan sirri to za su rabu. Indai ana so a raba mace da mace, to idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu. Idan ana so a raba ubangida da yaransa, to idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri yana zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraku. Abin da ake nufi da farraku shine raba wani da wata, ko raba wata da wata, ko raba wani da wani insha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, to sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin ba mutumin kirki ba ne ba, kuma sun hana 'yarsu tsayuwa da wannan saurayi amma ta ƙi, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗansu yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai suka ji wannan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko ubangida ne da yaronsa, sai ya zama yaron yana cutar ubangidan nan, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta nan sai ya zama yana cutar da ita, yana zaluntar ta, yana ha'intar ta, yana musguna mata, yana zuwa mata da waƴansu munanan ɗabi'u, yana zuwa mata da waƴansu munanan halaye wanda shari'a ba ta yarda da su ba, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, to sai aka fahimci a wannan abokantakar nasu, a wannan ƙawancen babu alkhairi a ciki, to zai yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na farraku mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Indai ana so a raba namiji da mace, to idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu. Indai ana so a raba saurayi da budurwa, to idan an yi amfani da wannan sirri to za su rabu. Idan ana so a raba ubangida da yaransa, to idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu. Ko idan ana so a raba 'yan mata guda biyu, mace da mace, to idan an yi amfani da wannan sirri to za su rabu. Ko kuma idan ana so a raba namiji da namiji, to idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu.
Domin wannan sirri ne na farraku mai ƙarfin gaske, mujarrabi insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, sai dai kuma na uzuri, saboda mu ƙa'ida tsarin yadda muke ba da sirri na farraku, domin ba ma faɗan ga yanda ake yin sirrin har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana. Idan mun ga wannan abin ya dace, ya cancanta, to sai mu yi wa mutum kuma faɗa masa. Amma mu ba ma faɗan ga yanda ake yin sirrin har sai mutum ya faɗa mana in mun ga abin ya dace. To in kuma mun ga abin bai dace ba, bai kamata ba, bai cancanta ba, to dama ba mu faɗa ba ma balle mutum ya yi. Insha Allahu. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallaka, yauwa mallakar budurwa. Ɓangaren maza muna ba da magani na mallakar budurwa ko bazawara ko mata. Ɓangaren mata ma muna ba da sirri na mallakar saurayi ko mallakar bazawari ko mallakar miji. Kuma muna ba da taimako ɓangaren kasuwanci, maganin kasuwa. Kuma muna ba da taimako ɓangaren samun mijin aure, samun haihuwa, duka muna ba da taimako a kai. 'Yan uwa, to Allah ya taimake mu. Bisalam.